Mutane da dama sun shiga amfani da takunkumin rufe baki da fuska a yunkurin kare kansu daga kamuwa da cutar COVID-19. Sai dai waɗansu ƙwararru sun shawarci waɗanda suke da lafiya kada su riƙa amfani da abin rufe fuskar. To mutum yana buƙatar rufe fuskar shi ko kuwa babu? Ga bayanin Farfesa Jason Pali, ƙwararre a fannin harkokin magani na makarantar koyon aikin jinya a makarantar Johns Hopkins.
I do not believe that the general
Ba na tunanin jama'a suna buƙatar kyallen rufe huska na takarda ko kuma abin rufe huskar nan da ake kira 95. Da farko muna fama da ƙarancin abin rufe huska da 95. Ma'aikatan kiwon lafiya da ɗaiɗaikun mutane da suke kula da waɗanda suka kamu da cutar COVID-19 ba sa buƙatar waɗannan. Kana batu na biyu akan abin rufe huska da 95 shine yana daidai da huskan ma'aikatan lafiyan, a don haka mun san yadda abin yake rufe huskoki daidai. Wani abu ne da ya kamata a ce an kammala domin sanin yadda abin ke rufe huska ya yi kuma aiki yadda ya kamata. Na uku shine ni kaina na ga yadda mutane na tafiya da abin rufe huska na 95, amma abin bai kama huskokinsu ba, akwai sarari a ciki. Ana amfani da su ta yadda bai dace ba, kana akwai jama'a da suke amfani da wannan abu da ya karanci ta hanyar da bai dace ba. Yanzu game da batun kyallen rufe huska na takarda da aka gano ana amfani da shi wurin tare huskan mutanen da suka kamu da tarin fuka domin kare mutane da ke kusa da su ta kashi 50 cikin 100. An tabbatar da hakan ne a wani nazari da aka gudanar a Afirka ta Kudu da wasu sassa na duniya. Ya kamata mu gane cewa idan kyallen rufe huskar na takarda ya hana ƙwayar cutar tarin fuka bazuwa, to mu yarda wannan kyallen idan mutum ya nuna alamun kamuwa zai taimaka wurin rage cutar ga mutanen da ke kusa da wanda ya kamu. Ko da yake akwai buƙatar kare idanuwarka da wasu ɓangare na jikinka kada su bayyana a fili. A don haka idan kana cikin jama'a kana saye da kyallen rufe huska na takarda kuma baka da alamun cuta, kana kuma kana shafan idanunka ko kuma kana taɓa huskanka ba tare da wanke hannu a tsakani ba, ka san cewa za ka cire kyallen domin ka ci abinci, to lallai za ka kamu da ƙwayar cuta. Babu wata kariya da kyallen zai yi maka.
Get infected with this virus. It provides no prevention in that regard.
Shirin lafiyar mu kenan na wannan makon. Idan ana son ƙarin bayani ko kuma labarai da dumi su akan cutar coronavirus, sai a ziyarci shafinmu na intanet voahausa.com. Sai mun sake saduwa. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya, ku kuma riƙa kula da lafiyar ku a kowace rana.